Ni tarayya na gani mun dace, na shiga lambun soyayya makiya sun zauce, wa zane wasa kaiya a gani na ke ce, imani na soyayya mafukata ke ce, tunda ina so ko yaushe ba zan so ki mini nisa ba.
Ina gaya maka Alhaji, sanyin nan yana takura mu.
To yanzu ke hajiya, don dai sanyin dai shi ne haddasa safa.
Baka san yadda nake jin sanyin ba ne, ina jin kai baka kawo yadda ni na kawo ba. Wai?
Gaskiya ne. Ko da ke ai sanyi lokaci.
Yankin haka sai dare ke takura maka.
A babban illar hazo, hazo, hazo.
Ko da yaushe.
Laila kenan. I've told you. Bautar ƙasa ba, kamar tarihi ne. Yanzu ba gashi kin gama ba.
Haka ne, amma kuma ka san ai shekara ɗaya ba fa wasa ba.
Well, gaskiya ne, but amma ɗan jingine wannan magana. Ina batun maganar da muka yi da ke a waya ta gaya wa baba.
Ai na riga na gaya mishi. Suhaima, ka ga Suhaima kamar ba ta ganka ba.
To Laila, ban sani ba ko har yanzu fushi take da ni. Maybe.
To Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin amin.
Alaikum salam. Salama.
Salama.
Yawwa.
Salamu.
Lafiya lau. Ya mamanki? To alhamdulillah.
Salama. Sannu da zuwa Salama. Ya kuke a mutanen gidan? Madalla, sannu da zuwa.
Zauna mana.
Gani duk alamu akwai dai abin da ya kawo ki. Bari in ba ku waje.
Ah,
Bari in hau sama.
ya maman taki?
Lafiya lau.
Kowa lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya ake ciki da magana yaran nan Nura ne? Ya kamata a ce sun kai lefansu a auren nan. Domin na ga lokaci na ƙurewa.
Kwanaki na yi mishi magana sai ya ce bai gama haɗa kanmu da kayan ba. Amma yau insha Allah zan ƙara mishi magana.
To, abin da za a yi idan har ya kin same shi kun yi maganar ba, sai ki sanar da ni ko da ta waya ne.
To shi kenan insha Allah.
Amarsu amarsu. An gama? Bari.
To ni ina ga bari in je in yi sallah.
Oh, za ka je ka sallah?
Eh, ya kamata in je masallaci.
To, a dawo lafiya.
To kya fara Allah, kya gaida gida ko?
A dawo lafiya.
Da Allah ki gaida baban naki.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Suhaima, ba faɗa kuma me ya kawo gaba?
Da Allah dakata malama, ni fa babu abin da zaki gaya mu. Wai ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai Dr. Bala, wanda sanadiyar shi na rasa makaranta na, ya mun munafunci, ina gab da gamawa.
Au, ke yanzu haushin dokta kike ji? Ai na yi tsammanin kanki za ki fara jin haushi da wanda ke zuga ki. Ai yanzu Suhaima, lokacin da na sani da jin haushin kanki ne. Ya kamata ki fahimci masu ƙaunar ki tsakani da Allah. Sannan ina baki shawara, ya kamata ki buɗe idonki ki fuskanci su waye masu son ki tsakani da Allah.
Tabar makunya da kike nadewa da hauka. Cin amana ƙarara. Wai da an yi magana wai sai ki ce ki ƴar uwata ce. A haka ne ake ƴan uwantaka?
Kada ki ce min kishin dokta kike yi.
Daktan me? Kin san ina da wanda ya fi dakta komai.
Da Allah malama dakata. Zan iya jure kowane irin cin kashinki, amma ba zan juri ki dinga ciwo masoyina, ki dinga mishi cin zarafi ba. Ina tausaya miki ranar da zaki zo ki da na sani a cikin rayuwanki.
Ƙarya kike wallahi, babu wani da na sani da zan yi.
Kwana biyu Suhaima na sa ido a kanki, na ga gaba ɗaya kin canza. Ba kya walwala sai tagumi. Me yake damunki?
Mummy, yau kusan wata guda kenan Nura bai zo guri na ba. Idan na kira wayan shi sai ya ce zai zo, kuma ba zuwa zai yi ba. Na je gidansu ya fi sau 10 ba na samun shi. Gashi kawo mun tari ya matsa mu. Na rasa ya zan yi, Momi.
Akan wannan kike damun kanki? Haba Suhaima, kin san kowa da irin yanayin aikin shi yake da yake zuwa mishi. Ke da kanki kai mun bayani a nan kike gaya mun kamfanin da yake aiki suna da takura. Abin da nake so da ke, ki ɗauki wayarki ki rubuta mishi saƙo ta wayarki ki tura mishi masinja kuke cewa ko?
Message ake cewa, Momi.
To shi ki tura mishi, na san in dai ya gani zai biyo. Amma da Allah ki daina saka wannan ƴar ƙanƙanuwar damuwa a ranki, kin ji ko? Kuma in ma bai biyo ɗin ba, ni da kaina zan je har gida in samu mahaifiyar shi mu yi magana da ita, me a ciki?
To Momi, zan mishi.
Yawwa, shi ne ya fi ai. Haba.
Kuma ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Laila ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Ya mamanku?
Lafiya ƙalau, ta ce a gaishe ki.
Ina ansawa.
Suhaima tana ciki?
Ni tana cikin ɗaki.
Na san ba za ki yi farin cikin zuwa na ba Suhaima. Sai dai ina so ki sani mu dangin juna ne. Kuma ba zan ci gaba da ganin abin da zai cutar da ke a rayuwa ba in saka ido. Ko da ko za ki ci gaba da zargina. Na san wata rana za ki gane gaskiya.
Na gode. Idan abin da ya kawo ki kenan, to kina iya tafiya.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba. Na zo in sanar da ke wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa ne.
A kanki ko? Don ni na san babu abin da zai faru da ni sai alkhairi.
Dakatar, kar ki gaggawa. Za ki iya duba wannan katin. Sai an jima.
Suhaima, ina zuwa haka?
Umma, Laila ce ta manta abinta, shine zan bi ta in kai mata.
Iko sai Allah.
Sannu ku da aiki. A'a, Anti Suhaima yau ke ce a gidan namu?
Wallahi Da Allah Nura yana ciki?
Samu wuri ki zauna mana. Wallahi yaya fita tun safe baya nan.
To mu dan shiga daga ciki mana.
A'a, za mu iya magana a nan, nan duk da kika gani dangin mu. Za ki iya magana a nan.
Dan Allah da gaske ne?
Ba ƙarya ba ne, da gaske ne, gobe irin haka yayi ya zama ango.
Me kika ce? Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan. Mene masa na cancanci wannan cin amana da zai mini?
Kar ki ƙara cewa yaya na maci amana. Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza. Ashe dama duk kuɗaɗen da ke kashe min duk na bariki ne.
Wa ya gaya muku wannan maganar? Wallahi duk wanda ya gaya muku ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce ni.
Kin ba mu mamaki Suhaima. Mun riƙe ki amana, ashe ke azzalima ce? Sai da Allah ya tona asirinki kafin a je ko ina? To ki sani Nura ba zai auri lalatacciyar mace kamar ki ba. Ke ci gaba da harkar da kike yi, kowa ci gaba da abin da yake yi. Ku rabu da ita. Yau ku yanka wannan yanzu. Kina ina? Zo a tanka da wannan abun da shi za a haɗa sinasir ɗin da maza.
La ga yayan Nuran ma ya dawo.
Nura, da gaske ne abin da suka ba? Kai ka ce musu ne iska ce?
To ƙarya nake miki? Na ce ƙarya nake miki? Ki rantse da Allah baki taɓa aika da zina ba. Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Nura, na gane abin da kake nufi. Amma ka sani, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Suhaima ke, ina za ki ne yanzu da yamman nan haka?
Wallahi momi, miss call ɗin Nura na gani a waya ina wanka. Kuma na kira shi ya ki ɗauka, kin san halinsa, yanzu sai ya fushi da ni.
To sai kuma aka yi yaya?
Umma, zan je in ba shi haƙuri mana. In ba haka ba gobe in na kira shi ba zai ɗaukan min waya ba.
Suhaima, duk ki bi ki gigice akan ɓacin ran Nura, wanda ko ni mahaifiyarki ba kya mun haka?
To aikin Umma ba halin kuɗi da shi ba. Ba zan daɗe ba, zan je in dawo.
Sai Allah. Ko yarinya duk kin bi kin fifita soyayya saurayi akan komai? Allah ne ya nuna min ranar da za a yi bikin nan kowa ya huta.
A'a, wa alaikum salam. Anti Suhaima ke ce?
Ba wannan ba, yayi na ke na ciki.
Yana ciki.
Kamar muryar Suhaima na ji ko?
Ita ce ta shiga ciki. Ina tunani fushi yake da ita, kin san halin mutumin nan.
Ai dole ya mata abin da ya ga dama tunda ya ga ta damu da shi. Mun ga wannan ki yanka ki zuba mun a miyan nan. A dan jujjuya a motsa.
Haba Nura. Ka san dai ba za ka iya kiran waya na ki ɗauka ba. Sanda ka kira ni, wallahi ina wanka ne. Da na fito daga wanka na ga miss call ɗinka. Dan Allah ka yi haƙuri musu.
Kin ga kullum fa haka yake faɗa. Kullum zancen kenan guda ɗaya ke maimaitawa. Babu yadda za a ce na kira wayanki lokaci guda kin ɗauka. Baki san me yasa nake kiran ki ba.
Ka san dai ba zan ki ɗaga wayanka da gangan ba. Wallahi sanda ka kira ni wanka nake yi. Haba masoyina, ka yi haƙuri.
Shikenan ya wuce. Dawo daga nan.
Ina wuni Umma?
Lafiya lau. An shirya kenan.
A'a. Wannan munafuka ce ta gaya miki ko?
Ni fa babu ruwana.
Dan Allah ku tafiyar ku, kaka ɗaga mana hankali.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
Eh, ko a mafarki na ganki,
Ishara,
dole kulawa na baki.
ishara,
Ki kau da fushin zuciyarki.
ishara,
So da jini shi yasa na yi kama da ke.
ishara,
Zan mutu in rayuwa na yi rashi da ke.
ishara.
Zuciya ke ɗai ta ban take min ishara.
Eh, sai da azanci za a ba harshe kalami. So da kawaici ba wuyar samun muƙami. Karɓa ka amsa taimakon junan mu zami. Abinda ta kunsa zuciyata na bayyana. Da duka alamu har a rai shi ka ayyana. Zuciya in ta yi zama babu kai zai zama larura.
He ingancin so mabayyani, in gurbin zuciyarki ya cike, sassan gangar jiki tsuma take, da an ce in barki bani ji, taho ni zan baki agaji, tunani na ke yake hara.
Ishara, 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 ishara. Sadauki ta so na gaida kai, a raina na yarda baya kai, a filin so ba a ja da kai, riƙe kalmar ba a ka da kai, biyayya zan ma na ƙasa da kai, kalaman suna ka zantara.
Aminta ni da ke. Zaman aure shi muka yi hara.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa min yi iri ɗaya.
Suhaima, wannan fa ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Bai kamata ki rinƙa wulaƙanta masoyanki ba. Ya kamata ki leƙa ki je ki ga kowaye.
Mummy, 'yan naci ne mana. Ni dai na san Nura ba zai zo yanzu ba saboda ya san ina karatun exam.
To ai shi kenan. To ita kuma wannan wayar da take ta ƙara fa tun ɗazu. Tun fa ina cikin ɗaki kan in fito nake ji tana ta ƙara. Me yasa ba za ki ɗauka ba?
Mummy, wannan lecturer namu ne mai nacin tsiya. Mummy, ke kika ce min yaudara babu kyau. Tunda na san ba auren su zan yi ba, kin ga ai bai kamata in yaudare su ba.
Ni dai ina so ki bi duniya a sannu, Suhaima. Ba zan hana ki so wanda ke so ba. Amma kowa ki bi shi a hankali yanda za ku rabu lafiya. Kar bakin duniya ya kama ki. Inda kina da kyau kowa zai so ki zama mallakin shi. Amma idan kina wulaƙanta mutane, komai zai iya faruwa a rayuwarki.
To Mummy.
Yawwa mutumina, ya akai? Ka fito ya akai?
Wai in ce ba ta nan.
In ji wa?
In ji ta.
In ji Suhaima?
Suhaima, damuwar da ke fuskanki ta fita kullum bayyana. Ki kwantar da hankalinki. Za ki tsallake wannan jarabawar kamar da kika tsallake na baya insha Allah.
Jiya Dr. Bala kwana yana kira na ban ɗauka ba. Saboda ina ɗauka ban san me zan ce mishi ba.
To amma me yasa baki ɗauka ba?
In ɗauka in ce mishi akwai wanda nake so?
Ba haka ake ba, Suhaima. Ita rayuwar da ke gani yanzu tana tafiya ne da siyasa da kuma yaudara. Wannan shekarar ita ce final ɗinki a makarantar nan. To ya kamata ki komai domin ki ga kin tsallake. Yanzu me ba mu duba ba cikin handout ɗin nan?
Ai babu abin da mu duba ba.
Naka ki kwantar da hankalinki, ki je ki shiga ajin jarabawa, ki yi exactly yadda na faɗa miki. Insha Allah za a samu mafita. Ita ce kaɗai hanyar da za ta sa ki samu tsira insha Allah.
Fidda na kogo hayaƙi karkasiyar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da baki mini laifi ba.
Alali.
Laila, ya aka yi ne?
Kai ba karatu ba, kai ba kuma chatting ba.
To ina ruwanki, ya sa ido kawai. Kawai ki naki wurin.
Gaskiya dai ɗaci ne ta Allah ya shirye ka.
Idan na ji daɗin soyayya in na yi mallake ce, ki ɗaya zani Tarayya na gani mun dace, na shiga lambun soyayya.
Laila manyan duniya.
Malama Suhaima, ashe kin shigo dai. Ina kika buye ban kanki ba ne. Ko da yake ni na san kina tare da wannan cingom ɗin saurayin naki.
Kada a ce kina cikin damuwa ne a haka.
Damuwar me? Ni dai kawai ina son sanar da ke cewa kin zira kanki da yawa a cikin soyayya. Ya kamata ki ankara.
Laila kenan, ba za ki fahimci komai ba tunda baki shiga cikin makarantar ba. Amma idan kin shiga daga ciki ma yi magana. Duba mana saura minti nawa ne mu shiga.
To, saura 30 minutes. Na fuskanci dai ba kya son firan nan. Mu je mu shiga.
Suhaima, Suhaima, kin bi kin gajatar da ni gaba ki ɗaya. Dr. Bala ne yake kiran ki ofis.
Ok, ina zuwa.
Zo, yar uwa, wannan ita ce damar ki ta ƙarshe. Kar ki watsa min ƙasa a ido, don na san wannan damar kaɗai Dr. Bala yake so. Kar ki manta, Dr. Bala yana bala'in son ki, kuma zai iya auren ki. Don haka kar ki wasa da wannan damar.
Laila kenan. Dan baki san yadda nake son Nura ba ne shi yasa da zaki min wannan magana. To akan Nura zan iya rabuwa da kowa in gaya miki. Ke har ta ma ke zan iya rabuwa da ke akan sa fa.
Kin san me yake faɗi ko Suhaima?
Kwarai da gaske.
Kar ki manta fa ni yar uwarki ce. Kuma da babanki da babana, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Har kike yi wannan kirarin a kaina?
Sai me? In dai akan Nura ne zan iya komai in gaya miki.
Ishara.
Suhaima, ki zauna mana.
Nan ma ya isa ba sai na zauna ba.
Suhaima, ki kalle ni da kyau. Ni fa ba tsoho ba ne ba. Kuma ina da abubuwan da ya kamata a ce suna burge ki. Amma duka a banza. Yana da kyau ki gane wannan yaron da kike bi ba son ki yake ba.
Wannan ba damuwarka ba ne. Idan shi yasa ka kira ni, to ni zan iya tafiya.
Ba shi ne dalilin kiran ba. Ina so ne kawai in baki shawara. Ki samu ki tsallake karatunki. Kuma yana da kyau ki sani duk abin da kika samu idan ba mai tsarki ba ne, bai fiye yin albarka ba.
Malam ban gane ba.
Za ki gane, kya iya tafiya. Yana da kyau da ki sani Dr. Bala masoyinki ne. Kuma ki samu ki yi ƙoƙari ki gama karatunki lafiya. You can go.
Mu muka san aikin so ba ma yaudara.
A'a, a'a. E, E za ki sa E. E, E, E. Aha. Shi kuma D. D, D, D.
Bayar Allah. Me ya kunnen ki?
Kamar yaya? Ni babu komai a kunne na.
Ummi.
Yes sir.
Mulki misali.
Ki tashi kamar yaya, me na yi?
Ki tashi ba ki so a disgrace ɗinki a nan, ki tashi.
Na Allah jama'a ku jiya mun me na yi?
Bayar Allah. Akwai earphone a kunnen ki a exam hall. Kina yin su.
Babu komai a hijab ɗina.
Cire min hijab.
Abin da ya rage min in ci gajiyar ki Suhaima shine ilimi. Amma sai kika yi watsi da damar ki. Shekara 4 kina karatu. Sai da lokacin da zaki ci gajiyar ya zo, kika yi wasa da damar. Suhaima, me yasa kika yi haka?
Ki haƙuri ba. Wallahi.
Ya isa, rufe min baki, ki tashi ki bani guri. Ke marainiya ce, ba ki da wani gata. Da kin yi karatun nan shine zai zama gatar ki. Amma sai kika yi wasa da damar ki. Haba Suhaima, me yasa haka?
Amma fa Suhaima ta watsar da damanta. Ta cuci kanta. Me amfanin satar amsar da ta yi? Shekara da shekaru tana karatu. Amma yanzu ta watsar da damarta?
Ba fa laifinta ba ne Momi. Laifin wannan saurayin nata ne wanda ta nacewa, Nura. Kullum tare suke shigowa makaranta. Idan suka shigo sai ya samu guri ya zauna. Da yana fakewa cewar wai yana jiran ta ne. Idan ta shiga ciki, ashe headphone take sawa a kunnenta sai ta saka hijabi. Yana ta karanto mata amsa ta nan har ta gama. Sai yau Allah.
Sai wani abin da ke faɗi. Eh?
Wallahi baba, sai da na yi mata magana.
Wani yaro kuke magana? Ko yaron da yake makarantar ku?
Wannan yaron nan ne dai Nura, wanda suke tare tun kafin rasuwar mahaifinta, ba wani ba.
To ni ban san me Hajiya Balaraba take so ta mai da yarinyar nan ba. Ko tana so ta zama 'yar kanta ne? Eh? A ce yarinya an barta ba faɗa ba faɗakarwa ba komai sakaka. Wani ya sakarcin banza ne.
To ai gashi yanzu ya kai ta ya baro ta.
To ni ba zan bar maganar nan haka ba. Dole zan yi wani abu a kai.
Wallahi Momi, ni ban san zai shigo ya ji muna wannan maganar ba.
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Komai daren daɗewa sai ya ji.
Suhaima! Suhaima!
Na'am.
Kin ga irin taja. Duk irin abin da nake tsoro kenan. Ina ta tsoron kada wannan abin ya faru. To yanzu ya riga ya faru. Eh? Yanzu wa gari ya waya. Suhaima. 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 Ko kina so ko ba kya so, ni kanin mahaifinki ne. Kuma ina matsayin danginki.
To bi ina zuwa gidan nan ne muke fara akan maganar yaron nan, amma ina na faɗa ta nan sai ta wata ta nan.
Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
Wace irin magana kike? Eh, haka ake maganar soyayya? Ko kuma soyayya da yake haramta mata wanda zai fito aure ta? Kuma bayan shi ba auren ta zai yi ba.
Dan Allah mun tare ka ban mu ji da abin da yake damu. Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
To wurin ga miki. Matsawar ina raye a matsayina na kanin mahaifinta, wallahi tallahi na ba ta nan da wata 4 ta fito da wanda za ta aura. In ko ba haka ba, ni zan fito da wanda zan aura mata da shi. Dalilin da ya sa na bashi lokaci mai tsayi kenan, domin kada ya kama wani uzuri da ba zan yarda da shi ba. Saboda haka ki gaya masa sakona.
Ba za ki ce komai.
To ni me ke so in ce? Kanin mahaifinki ne. Shi yake da alhakin auren da ke yanzu. Kuma duk abin da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa magana shi. Tunda an riga an kore ki daga makaranta, menene ya rage miki? Aure shine kadai mafita a tare da ke yanzu.
Lafiya dai malam?
Suhaima kenan. Na san a yanzu kin tsane ni. Ba kya buƙatar kallo na, ni na sani. Amma ni kuma hakan bai canja mun komai a cikin zuciyata ba na game da san da nake miki. Duk da dai na san yanzu idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi ba. Da za ki yadda ki bani lokaci kuma ki bani chance, ni Amadu da na nuna miki irin ƙaunar da nake miki, kuma na tabbata auren ki nake so na yi Suhaima.
Zulai.
Na'am.
Daga ina haka? Na san da yanzu ba a tashi daga makaranta ba.
Corona aka yi.
Koro ki aka yi? Me kika yi?
Ban biya kuɗin makaranta ba kuma tuntuna nake faɗa ma yaya. Kullum sai ya ce min bashi da shi, gashi yanzu an koro ni.
Allah sarki. Kin san yayan naki bayi da shi, inda yana da shi zai baki. Kamar nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
5,000. Ga shi ki je ki biya kuɗin makaranta.
Na gode antina. Insha Allah sai kin aure yayana kuma wallahi daga ke ba ƙari.
Ba komai. Ai in dai jinin Nura ne zan iya mai komai a rayuwata.
Na gode, bara na kuma makaranta.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimake ka. Allah ya iyawa. Ga bakon nan an shigo da shi.
Yayin shi kenan, je ka kai ina sallame ka.
Barka da wani.
Ina gajiya.
Na lafiya.
Lafiya. Sai dai ban gane ka ba ɗan samari.
Eh, Alhaji gaskiya ba za ka sanni ba. Ni yayan Suhaima ne.
Suhaima, wace Suhaima kenan?
Eh, Suhaima wata yarinya da ka taɓa zuwa wajenta unguwarmu nan, unguwar mai kuka, har ta taɓa wulaƙanta ka?
Ab, ab, ab. Ka ce wannan kyakkyawar yarinya mai zubin Larabawa.
Ita.
Sai dai kuma kash, na neme ta amma bata aminta da ni ba, kuma na nemi in shiga ta hannun mahaifinta kuma aka ce Allah mai rasuwa.
Amma fa gaskiya yarinyar nan da kyan tsiya take.
To ai Alhaji, gaskiya ni ban san cewa ka taɓa zuwa wajenta ba, sai 'yan kwanakin na ake sanar da ni cewa ka zo. To na samu labarin abin da ya faru, kuma shi na ce to bari in zo in same ka. Idan dai har yanzu kana da interest a kanta, to ni zan yi maka hanyar da zaka same ta ka aure ta insha Allah.
Aure kuma? A'a, ni dama ba da magana aure na je ba. Na ɗauke ta a irin layin wayayin 'yan matan nan, don haka na je, kuma da na je sai na fuskanci ashe idahuma ce. Don haka kawai na haƙura tun daga 'yan mata da yawa a gari, kuma da kuɗinka ya sa ka ga na janye.
Gaskiya ne Alhaji. Amma yanzu ma Alhaji ba matsala fa, zan iya shawo maka kanta. Ko da harkar za ku yi kowace irin mu'amala ce, ba matsala ba ce. Kawai dai babbar matsalar shine kuɗi. In dai da kuɗi babu abin da ba zai iya samuwa ba.
Ni kuɗi ba problem ɗina ba ne, ko in ce kuɗi ba matsalata ba ne. In har za ka iya kawo min ita, za ka more ni, ita za ta more ni, insha Allah.
To shi kenan Alhaji, na gode.
Yanzu yaya za a yi don har ka ɗan tayar min da jam'iyya?
Alhaji kenan. Gaskiya ba zai samu yau ba Alhaji. Sai dai gobe ko jibi. Insha Allah zan kawo maka ita. Nan zan kawo ta koko gidanka na cikin gari?
A ina, ai nan za ka kawo ta. Nan ai shine guest house. Manufa nan shine wurin fiɗa. Yawwa.
To shi kenan. To na gode Alhaji.
Eh.
Na gode. Na barka lafiya.
A me ka zo?
Eh, gaskiya Alhaji a keke napep na zo.
To insha Allah za a duba yiwuwar baka mota ko? Amma sai aikinka ya yi kyau. Don haka ga wannan ka hau mota da shi.
Na gode Alhaji.
Shikenan, yawwa, sai na ga aikin naka.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Yawwa. Kai kamun abin nan drinks. Admo.
So mana.
Wannan kuɗin na samu su ne.
Alhaji Mudi ne. Alhaji Mudi Ayari.
Me kace mishi ya baka wani kuɗin?
Kin ga Suhaima, ba mu da zaɓi. Idan har muna so mu yi aure tsakanin da ke, to ya kamata mu bi duk hanyar da za mu bi domin mu samu kuɗin da za mu yi. Idan ba haka ba zan shiga tashin hankali har ƙarshen rayuwata idan har aka ce na rasa ki. Kuma haka ba zai min daɗi ba.
Ni abin da yake bani mamaki, me ka sanar da shi har ya baka wannan kuɗin?
Kawai ba wani abu ba ne, kawai ce min yayi yana buƙatar in kai ki za ku gaisa.
Mu gaisa kamar yaya? Zan ci.
Suhaima, ki kwantar da hankalinki. Kin dai sani cewa ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba, saboda ina son ki, ina ƙaunar ki. Idan muka je wajen mutumin nan gaisawa kawai zaki. Yanzu ya bani 100,000, kuma ya ce idan na kai ki zai ƙara min wata 100,000. Ke kuma ba mu san irin alherin da za ki samu. Idan ya baki muka haɗa da wanda yake hannuna, za mu samu kuɗi masu tsokan da za mu iya yin aure, mu kama gida har mu yi biki da shi.
Gaskiya ni dai tsoro nake ji.
Suhaima, wai ni Suhaima, dan Allah dan Annabi me yake yi a cikin ɗakin nan ne har yanzu biki fito ba?
Na'am.
Ki duba ki ga wanke wanken nan gashi sai ni na zo nake yi, kuma ko girkin rana biki dora mana ba, ga ranar ta ɗaga.
Momi, ba na ce miki yau zan je gidan bikin ƙawata Hadiza ba? Ina shirye-shirye ne.
Haka ne, na manta. To amma gaskiya ki yi sauri ki je ki dawo da wuri saboda aikin gidan nan yau yana da yawa, ba zan iya ba, gajiya zan yi ni ma.
To Momi, ba zan daɗe ba.
Yawwa.
Ya dai? Assalamu alaikum Alhaji.
Eh, to shikenan, yayi hakan. Eh, yayi hakan to. Muna kan hanya yanzu insha Allah. Ga mun zuwa. To sai mun zo.
Fidda na kogo hayaƙi karkasiyar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.